Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban wa hayyakum wallah mushahidina alkiram. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama da ikon dawowa cikin wannan bidiyo a yau, inda zamu ɗora karatunmu a darasi na uku a cikin wannan littafi na Alƙa'idatu Nuraniyya. Bismillah, nabda ala barakatillah. Darasi na uku ya fara da ad-darsu thalith. الدرس الثالث: الحروف المقطعة. الحروف المقطعة. Idan aka ce alhuruful muqatta'a, ko waɗansu haruffa ne ake kiransu da huruful muqatta'a? Su ne dukkan waɗannan harfofi ko kuma waɗannan kalmomi da suke farawa a cikin farkon surori na Alkur'ani, wasu daga ciki, to su ne ake kiransu da alhuruful muqatta'a. Kamar yadda kuke kallon su, ga su nan guda 14 ne. Na farko ya fara da Alif Lam Mim. Kamar yadda mai karatu ya ji na karanta, wannan alif ɗin namu tana da haraka ne guda ɗaya, sai kuma wannan lam ana janta ja guda shida, abin da ake kira da madda kenan. Madda kuma ita ce mutum ya miƙar da sound ɗinsa daga ɗaya zuwa inda ake buƙata. Sannan duk inda muka ga wannan abun, wannan alamar, to alama ce ta cewa akwai wannan madda, ana da buƙatar mutum ya miƙar da sound ɗinsa a wannan wajen. To yanzu muna da madda a nan wajen akan lam, sannan kuma muna da madda akan mim. Amma kuma mai karatu zai iya gane cewa a tsakanin lam da mim ɗin nan na kawo gunna, na ce alif lam mim. Ko ya aka yi wannan gunnar ta zo ta? To idan muka koma baya a darasinmu na farko, za mu iya gane cewa harafin da muka koya na lam, akwai mimun a ƙarshen lam, sannan kuma wannan mim sai ya fara da mim. To a hukuncin tajwidi, idan aka samu mim da kuma wata mim, to ana yi musu gunna ne na tsawon haraka guda biyu, wato hukuncin idgham mutamathilain kenan. To yanzu sai mu maimaita karatunmu kamar yadda kuke kallo. Alif lam mim. To wannan shine correct one yadda ake karanta wannan alif lam mim. Sai mu tafi a na gaba kuma shine yanzu alif ɗin nan namu ba shi da haraka, sai mu kawo wannan lam ɗin, ita ma gashi an mata wannan jan abun, to kenan muna da madda guda shida. Sai kuma mim, ita ma gashi akwai guda shida, sai kuma sad, shi ma za mu kawo masa haraka guda shida. Sai na karanta shi da alif lam mim sad, kamar haka. Mun koyi cewa sad dal, akwai dal a ƙarshen wannan alif da muka koya na harafin sad a darasi na farko. Sai wannan na gaba kuma shine alif lam ra, kamar haka. Alif lam mim ra. Wannan ra ɗin nan ita kuma bata da madda, don haka za mu bata haraka guda biyu. Sai wannan ana buƙatar mutum ya ja numfashinsa kafin ya fara yin wannan farkon suratu Maryam. Kamar yadda kuke kallo, kaf tana da haraka, akwai haraka guda shida da za mu bata na madda. Ha ɗin nan za mu bata guda biyu, ya ɗin nan ita ma guda biyu, sai wannan ain ɗin akwai harakar madda a kai, za mu bada guda shida, sai kuma sad guda shida. So a nan waje ana buƙatar shida, biyu, biyu, shida, sai kuma shida again. Sai mutum ya ja numfashinsa, sai ya fara da kaf ha ya ain sad. Zan maimaita. Kaf ha ya ain sad. Idan mai karatu ya kula, a tsakanin nan wajen ma na kawo gunna. To ya aka yi na samu gunna? A ainihin harafin mun koyi harafin ain, Akwai nunun a jiki, sannan kuma idan aka samu hukuncin nun kuma aka sake samun harafi na sad, to wannan ana iya ya faɗa daga cikin harfofi na ikhfa. Don haka za mu ba da gunna, kuma gunna ta kasance mai kauri saboda harafin sad harafi ne wanda yake da kauri. Zan sake maimaitawa: Kaf ha ya ain sad, kamar haka. Sai wannan harafi na gaba, kamar yadda kuke kallo, ƙ bata da komai, bata da irin wannan symbol na madda, sannan kuma ha ɗin nan ma ita ma bata da shi. So ya kamata mu yi, za mu ba da biyu a nan, sai nan ma mu ba da guda biyu, sai ya zama ƙ shikenan. Ƙ kamar haka. Sai na gaba kuma ƙ, kamar dai wannan, ita ma bata da komai, zan ba shi guda biyu. Sai sin ɗin nan akwai madda a kansa, yana da guda shida. Sai kuma mim, ita ma tana da guda shida. In muka haɗa biyu, shida, sai kuma guda shida again, sai ya zama ƙ mim. Zan maimaita: ƙ mim kamar haka. Sai wannan ƙ, kamar dai yadda muka yi wannan, muka yi wannan, tana da haraka guda biyu. Sai kuma sin yana da haraka guda shida. Idan muka haɗa sai ya zama ƙ sin. Zan maimaita ta: ƙ sin kamar wannan haka. Sai wannan na gaba, yasin, yasin. Sai wannan harafin mu na gaba shine harafin sad. Kamar yadda muka koya a darasin mu na farko, ya ƙare da dal, sannan kuma harafi ne wanda yake da kauri, sannan kuma yana da madda, ga ta nan alamar madda, za a ja guda shida, sai ya zama sad. Sai harafi na gaba, kamar yadda kuke kallo, ha bata da komai, don haka tana da two count. Sai kuma mim, za mu ja ta guda shida saboda alamar wannan symbol na madda, sai ya zama hamim kamar haka. Sai wannan na gaba, hamim, irin wannan dai da muka yi na farko. Sai wannan kuma ayin ɗinmu tana da harafi, tana da symbol na madda, za a ja guda shida. Sin za a ja shida, qaf ma za a ja shida, amma a tsakanin kowanne akwai gunnoni, saboda idan muka duba muka ɗauki harafin ayin ya ƙare da nunun, bayan nunun da ta zo ta kuma akwai harafin sin, sai zama harafi ne na, sai zama hukunci na ikhfa, sannan za a yi gunna amma wanda bata da kauri, saboda harafin sin harafi ne wanda bashi da kauri. Sai kuma tsakanin sin shi ma ya ƙare da nunun, idan aka ɗauki nun ɗin nan sai harafin qafun ya zo, nan ma akwai hukunci na ikhfa, sannan kuma ikhfa ɗin zai yi kauri saboda harafin qaf harafi ne wanda yake da kauri. To idan muka haɗa sai ya zama ain sin qaf. Zan maimaita: ain sin qaf. Sannan za a ji kuma f sound saboda harafin qaf, kamar yadda muka koya a baya, yana ƙarewa da fa, to sai a ji wannan f sound. Sai harafinmu na gaba shine qaf, harafi ne mai kauri, sannan kuma za a ja shi ja shida saboda alamar wannan madda da take kai, qaf kamar haka. Sai harafi na ƙarshe, kamar yadda kuke kallon wannan nun, ana buƙatar mai karatu ya turo bakinsa sosai wajen faɗan wannan nun saboda ya ba da dhamma khalisa. Sannan kuma ga alamar madda nan, za a ja shida, sai kuma nun ya ƙare da nunun kuma a ƙarshe, sannan ana buƙatar a ji nun, a ji sound ɗin nun ɗin ta ƙarshe wanda take sakina, sai ya zama nun.
Kamar haka. To alhamdulillah, zuwa nan waje muka kawo ƙarshen wannan karatunmu na yau. Insha Allah sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi liking, ku yi share to ƴan uwanku da abokan arziki. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.